Barkanku da zuwa tashar mu ta Sanadin Fyaɗe TV. A yau muna so ku bambance mana tsakanin wa'annan mawaƙa guda uku, tsakanin fitaccen mawaƙin nan wato Hamisu Breaker, da kuma fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif, da kuma fitaccen mawaƙin nan wato Nura M Inuwa. Wai waye ya fi zubar da kalamai a waƙoƙinsa? Kamar yadda za ku ji a cikin wa'annan waƙoƙi da za mu samu muku a yanzu. Muna buƙatar ku tantance mana, amma kafin nan kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za ku gani kuma za ku sani. Mun gode.
Wani reshe ya kama ya jijjiku, kin gani ban iyawa da su haka, magani zaki ban da na waraka. Kin ga ya mai da ni wani sadaka, ya fi ƙarfi na sai ta haɓaka. Kin gana baki raina da zuciya, me kike so na yi miki zan iya.
To wannan dai ita ce waƙar Hamisu Breaker. Bari kuma mu sawo muku ta Umar M Sharif.
Kin sa na farka a barcina, kin canza dukan tunanina, ƙarya ne ashe mafarkina, ke kika sanar da ni haƙiƙanina. Na gane ɗaci na gane zaƙi, zauna da ni kar ki bar ni.
To wannan dai ita ce waƙar Umar M Sharif. Bari kuma mu sawo muku wato ta Nura M Inuwa.
Bar ganin laifi na so duka duniya ne ya kai shi shahara. Ya sa ka jin daɗi a zuciya da ka ji zafi ka ɗauki ƙaddara. Yayin da ya yi wa waɗansu riga, waɗansu na can yasa suna bara. Neman tuwa ma yana da kwanso a can cikin rai ba mai maitini.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan babu daina yin so gaskiya ko da me ya zo.
Na san kun ji wa'annan waƙoƙi kuma na san kun so su. Muna buƙatar comment ɗinku domin ku ba mu amsa wace waƙa ce tafi daɗi, wani kuma mawaƙi ne fi zuba kalamai a cikin wannan waƙoƙi nasu. Mun gode.